Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan channel ɗin namu na Salinga TV Pi Community da ke YouTube da kuma Salinga Pi, I mean Salinga TV shi ma dai da yake YouTube. Haka Salinga TV da ke page ɗinmu na Facebook da kuma Salinga English duka dai a Facebook. Sai kuma masu bibiyan mu a Twitter da kuma X. Sai kuma abokanmu gaba ɗaya da suke ainihin community ɗinmu da muke gudanar da harkokinmu ta social media a handle ɗin WhatsApp. To, ina mana fatan alkhairi, assalamu alaikum. Kwana biyu ba mu samu mun dinga ba da update da safe ba saboda yanayin aiki da kuma ɗan tafiya da na yi. To, alhamdulillahi mun dawo gurin leburanci. Yanzu ma haka mun riga mun sa kayan leburanci, za mu je mu fara ainihin leburanci domin mu samu abin da za mu rufa ma kanmu asiri. To, amma kafin mu fita nake so in jawo hankalinmu akan wani abu guda ɗaya. Akwai 'yan boko a cikinmu kuma akwai masana harkan Pi. Wannan kalma da kuke gani, mafi yawancin mu duk a nan Afirka ko Najeriya ko Arewa muna da shi, an rubuta mana tentative. Bayan kuma kowa ya san ya gama KYC ɗinsa, amma kuma ya waye gari ya ga an dawo da shi tentative. Abin da yasa na ce masu jin Turanci, in kuka duba dictionary, kaga tentative abin da ba a riga an tabbatar da shi ba, ana cikin bincike kenan. Can da an ce an gama, to yanzu kuma sai aka ce ka dawo baya, ba a gama maka wancan bincike da aka fara ba. To now abin da nake so mai kallo ya gane shi, me yasa aka dawo da ni baya? Yes, ka fara tambayan kanka, me yasa aka dawo da ni tentative yanzu? Ba a ce maka eh ba, ba a ce maka a'a ba, kana baina baina ne yanzu. To, zunubin da waƴansu daga cikinmu ne suke yi shi yasa aka dawo da mu baya. Akwai masu aikata babban haram a cikin harkar Pi. Bari in bada misali, na kawo wannan audio ɗin amma mafi yawanci ba a saurare shi ba, muna bin karatun ne irin na zuƙu, ba ma saurara mu ji me aka ce. Shi yasa na sake dawowa da shi yanzu in ɗan taƙaita mana ko da na minti 3 ne, ka saurara ka ji. Za ka gane zunubin da waƴansu suka yi shi yasa aka dawo da mu tentative. Kuma an ce ana violating ɗin wani ƙa'ida ne a region ɗinka, ma'ana inda kake akwai masu saɓa dokoki. Kuma bayan mun zauna mun yi agreement mu da ku ga yanda za ku yi, ka yarda kuma ka sa hannu, to don me yasa za ka zo ka saɓa? Har waƴansu kuma daga cikin ku za su zo su ce muku, eh, ai ku saɓa, ai kaza kaza, bayan gashi a rubuce ka karanta kuma ka sa hannu za ka yi. Kai ɗan adam, shine malamai suke ce mana tun muna cikin cikin mu mun ɗauko alƙawura, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, in muka zo duniya sai mu saɓa. Duk da wani zai ce, to ai ni ban san lokacin da na yi wancan ba. To mu je spiritually, baka san lokacin da ka yi wancan ba. Wancan kuma harka ne na Ubangiji subhanahu wataala. Bari mu dawo harka ta duniya. Wannan Pi ɗin ka riga ka yi acknowledging, ka sa hannu cewa ba za ka yi kaza ba. To now ka zo kana yi, yanzu an dawo da kai tentative, kuma ka zo kana dan me yasa na gama kaza kuma ni hankali na ya tashi. Yes, kai ka ja. Ku saurari maganan nan da Abubakar Rikicin Kuɗi ya faɗa. Misali ne ya kawo, kuma misali ɗin gaskiya ce, kuma haka abun yake. Ku saurare shi ku ji da kyau.
Aka yi shi. Mutum ne ya zo ya yi transaction a GCV misali, sai ya converting ɗin Pi on GCV, a farashin kuɗin Najeriya zai ba shi 100,000. Kaga 0.003 wani abu ne. Kai kuma sai ka je ka bada 100,000, sai aka baka Pi guda 100. Shin gobe za ka ƙara yin wannan GCV? Ka ce min a'a. Me ake yi? Za a kashe vision ɗin wancan network ɗin da zai tafiyar da abin ya zo da daraja. Suna da social idea of human being based on social movement na rayuwar ɗan adam. Sai suka ba da acknowledgement. Dole ne, wajibinka ne in za a yi maka transaction Pi, in za a maka migrating Pi, sai ka ga wannan acknowledgement ɗin. Sai ka karanta content ɗin acknowledgement ɗin tun daga sama har ƙasansa. Sai suka ce ma, shin in ka yadda ka kai accepting? Bayan ka yadda ba bai wadata ba, to ma sai ka sa hannu.
Ka san yadda Bature yake da signing. Ka yi acknowledging, then agreement, okay, then sign. Wannan deal ka yadda, na yadda. Ba zan taka dokokin da kuka gindaya a wannan gurin ba, saboda akwai constitutional law ɗin da zai yi amfani a kanka. Kwatsam sai mutanen mu suka fara transaction, suna siyar da Pi ɗin. Waɗancan suna ta building ecosystem da value, mu muna nan muna siyarwa. Sai aka ce za a yi freezing ɗin account ɗin mutum na shekara 100. Sai mutum ya fito sai ya ce maka ƙarya ne. In ka ce karanta acknowledgement, sai ya ce nan ma ƙarya ne. Sai aka yi example, akwai accounts ɗin da aka rurrufe su on freezing, an ce ƙarya ne. To ba wani abu da ya kamata mu yi illa mu janyo hankalin mutanen mu su daina faɗawa cikin wannan komar. Yau da Pi Network ya kasance yana da external connectivity, wallahi in suka ce za su kulle account ɗin mutane, zan ce ƙarya suke yi. Saboda an ɗauke shi ya bar cikin network ɗinsu ya tafi wani guri. So suna da iko ne kawai a iya inda network ɗinsu yake, ba su da iko a iya inda network ɗinsu baya nan. For example, yanzu bari in ƙara ba da wani misali, maybe mu ƙara fahimta. Sidra Network ba su ce in mutum ya yi transaction da kuɗin takarda ko ya siya Sidra za su yi kulle mishi account ba. Amma sai suka ce suna baka shawara, in ka riƙe zai taimaki rayuwarka. Haka ne. To sai suka buɗe shi ya kasance za ka iya connecting ɗin shi da MetaMask da any chain, Brave chain a waje. To kaga shi yana da wannan decentralized of external connectivity kenan, 'yancin kayan ka ne. Amma yanzu Pi Network baka isa ka ɗauke shi ka kai shi wani guri ba, to yana centralized ne wallahi. So they have total control of abin da yake cikin wannan cycle ɗin nasu. Tunda in ka duba yanzu, ko account ɗin Pi ɗin da ba a yi mishi KYC ba, a yi mai migrating ba, baka isa ka tura mai mainnet Pi ya shiga cikin wallet ɗin ba, error zai dinga rubuta maka. Shine wannan tsarin da suka yi da togaciyan da suka yi. So ya zama mana wajibi mu bi dokan abin da suka rubuta shi a rubuce, kuma duk wanda zai je migrating sai dai ya sa son zuciyan shi. Amma in dai za ka yi signing acknowledgement, sign acknowledgement mai ka sa hannu a mene? A acknowledgement akan me dokokinsu. To mutanen mu sun ƙi. An faɗa, an faɗa, an faɗa, sun ƙi, sun gane.
To, alhamdulillah, na imani mun ji abin da Abubakar ya faɗa. Sai ka koma ka duba ka gani. Wancan da ke bi gari gari, wa'yancan mutane gungu gungu da suke bi jiha jiha suna cewa kawo Pi ɗinka mu baka 100,000, kawo Pi ɗinka mu baka 10,000, kawo, kawo, kawo. Na koma baya ka saurari maganar Abubakar, me ya ce? Kun saɓa dokan da muka gindaya muku na Pi tun farko, ba haka muka yi alƙawari da ku ba. You know? Ai mun afuwa. Ka saɓa dokan Pi tun farko, ba haka muka yi da kai ba. To, tantan tantan tantan. Yanzu kuma an mai da kai tentative. You know? Ana ƙara tantance ka ne ba. Da an gama tantance ka, yanzu an ce dawo. Saboda zunubin da waɗancan mutanen suke yi. A'a, saboda haka ku ci gaba da sai da Pi ɗinku. Mu ba za mu ce kuna mana mugunta ba, kuna ma kanku mugunta ne. Domin duk wanda aka iske shi lafiya lau, Pi guda 5 ko guda 10 ko guda 20, ina gaya muku wannan kuma ina nan akan bakana, bai fita a cikin account ɗin shi ba. To in Allah ya so da salin alin za a ce wuce, hau siraɗi ka wuce. Ba fa wancan siraɗin ba, kar a mun fasara, da na san akwai ƴan na'u masu fasara nan da nan. Yawwa, hau ka tsallake siraɗi, kamar ɗan boko ne in ya tsallake WAEC, za ka ji an ce ya tsallake siraɗin boko, saboda ya samu WAEC, yanzu zai iya samun university, zai iya samun kaza kaza. Amma in baka tsallake WAEC ba fa, kana nan ran da kake. To wannan Pi ɗin ma shi ma sai ka tsallake shi. Yasa ake cewa wallahi duk wanda Pi kaza ya fita account ɗin shi, sun riga sun sani kuma suna lura. Wato akwai wani statistics da aka yi, irin Pi ɗin da ake ganin za a ƙona wa'insu, ban san, bari na gani zan dawo mana da shi. Amma a community ɗinmu da Allah wanda yake da shi ya ɗan turo mu a program ɗin na gaba, zan abu na statistics aka yi, iya adadin Pi ɗin da zai shiga duniya, Adadin Pi ɗin da za a yi kaza, adadin Pi ɗin da za a ƙona, adadin Pi ɗin kaza kaza kaza, yana nan a ƙididdige. You know? Ah, ni dai ba abin da zan ce, sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode Allah, mun yi iya namu, mun faɗakar. Wani zai ce, wani ba zai zo ya ce abin mu gaya muku ba. Dan dama kana ganin mutum. Yanzu bari in ba ku ɗan ƙaramin misali. Kun ga waɗannan mutanen, man motan fetur ne da ta faɗi. Abin da ya faru jiya, Allah shi kyauta, Allah shi kyauta, abin bai yayi muni, bai yi kyau ba. Kun ga gashi sun sha gani fa a gurare daban-daban fa, mutane suna babbakewa. Wannan ba za mu kira shi talauci ba, ba za mu kira shi sokanci ba, sai dai mu ce nau'i ne na hauka. Ai talauci ba hauka ba ne. Yanzu kun ga bum, ka gani mutane nawa suka rasu, sun babbake. Me za su je su gaya ma Allah? Za su ce ma Allah mun je muna tattara musu man ne mu ajiye musu a gefe, a'a, ko kuma mun je satan mai. Wannan kuma hukuncin suna ga Allah subhanahu wataala, mu ba ruwanmu. Eh, Allah ya ga dama ya fi musu, wannan kuma na Allah ne. An ce rahaman Allah ya fi fushin Allah yawa. To kuma dai menene kwatankwacin wannan kenan? An gaya maka kar ka siyar da Pi ɗinka, ka riƙe. Kwana nawa ya rage a shiga mainnet, a shiga kasuwan da za ka yi sayayya, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza? You know, dan abubuwa da ake bin ka na bashi ka biya, kuɗin makarantar yara ka biya, kuɗin haya ka biya, har Allah ma azurta ka ma ka ɗan mallaki mahallin kanka, me ya rage maka? Oh, ai ni wallahi mun yi a Telegram dan shirme muka yi. Wa ya ce maka wannan Telegram ne? Pi ya fi ƙarfin duk wani mining da kake tunani. Ikira, je ka yi karatu, ka je ka karanta, ko kuma ka samu wanda ya iya. Malam, idan Allah zo ga ₦3,000, karanta mun dalla dalla, kana fassara mun me aka rubuta. Wallahi 3,000 da ka biya shi ya wanke maka duhun jahilci da kake ciki. A'a malam, ni wallahi ban da ilimi ɗin nan, amma ga 500, taimaka mun ka karantar da ni menene wannan yaran nan suke yi na faɗin nan, gaya mun gaskiya. Buɗe mishi kai googling, karantar da shi abin da suka rubuta. In ma ƙarya suka yi, su da Allah, in kuma gaskiya suka yi, ladan su a gurin Allah. Ba shi kenan ba? Malam, ka riƙe Pi ɗinka. Eh, ka riƙe Pi ɗinka kawai, shine magana. Ba wanda ba shi da nauyi akan shi. Ni ma nauyin da ke kaina ya fi girman dutsen Abuja, amma mun ce za mu yi haƙuri har sai Allah ya taimake mu mun shiga wannan mainnet ɗin, mu samu mu warware duk matsalolin da ke kanmu na financial, in Allah ya so yadda, kuma mu ƙara inganta rayuwarmu. Da haka nake cewa ka riƙe Pi ɗinka. Assalamu alaikum.